Nake so in ci Abdallah Gadon Kaya. Wato wannan magana, yes, ya gyara ta, domin suna da matan aure ko masu kwana asibiti da likitoci wurin aiki, duties, ko ba haka ba? Akwai matan aure cikinsu, akwai 'yan mata masu kima, masu kamun kai. Don haka kalmar ɗaya da ya kamata ya ce shine da yawa daga cikinsu. Ka gani, shi ɗaya na ɗan kuren da ya bai kamata a ɗauke ta kaman ya kashe Annabi Isa ba. Saboda haka kamata ya don Allah a yi mishi gyara, ɗauki abin da sauƙi. Gwamnatin Jigawa muna so ta shiga cikin wannan magana, a gama ma'aikatar lafiya ta Najeriya, don ana so a yi forwarding in case din har ga World Health Organization na duniya gaba ɗaya, a lalata duka abin. Da Allah a shiga a gyara, mistake ne na language. Dama Ubangiji ya faɗa a cikin wata aya: "Ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida." Saboda qawlan sadida zai jama mutum, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Magana sometimes tana iya dan mistake, sai mutum ya fada cikin tuna kuma babba. Malami ne na sunna, malami ne na kirki, amma ya samu jarabawa. Don amma wannan bai hana ma'aikatar lahiya ta duniya ita ma ta ji tsoron Allah, a duba da yin shugabannin universities, vice chancellors da ASUU, so duba su gani, su ma a ɗau matakai a tsabtace waɗannan makarantu, tunda ku dai mafi yawancin jami'o'i ai musulmai ne, in ma gwamnatin an ce constitutional ne, ai akwai musulmai. A gyara abubuwan da aka yi jami'o'i, su ma ya kamata a tsawata a yi gyara. Polytechnics, Federal College of Education da kuma State College of Education da state universities da kuma health technologies da secondary schools na mata da na maza da asibitota ɗinnan su ma, School of Nursing da asibitota da malaman firamare ma da kansu ana turo headmasters da principals da provost, directors da vice chancellors. Dole ne gwamnati mu ma ta yi mana adalci, tun da ba mu shiga ƙungiyar Boko Haram ba. Mun hana 'ya'yanmu su yi boko, yanzu mun bari 'ya'yanmu suna boko, matanmu suna zuwa, 'ya'yanmu mata suna zuwa, mu ma muna zuwa. Don haka gwamnati ita ma ta duba mana, ta samar da wani disciplinary committee wanda zai discipline mai ƙarfi ga dukkan wanda aka ga yana wasa da matan mutane a ma'aikatar gwamnati ta state ko ta federal. Ba wai sai ana yi kure ba ɗaya a taso ana nuna ni ne abin nan kaza, ministan lahiya, ko ni ne. You are very stupid. A tsabtace waɗannan makarantu, tunda ku dai mafi yawancin jami'o'i ai musulmai ne, in ma gwamnatin an ce constitutional ne, ai akwai musulmai. A gyara abubuwan da aka yi jami'o'i, su ma ya kamata a tsawata a yi gyara. Polytechnics, Federal College of Education da kuma State College of Education da state universities da kuma health technologies da secondary schools na mata da na maza da asibitota ɗinnan su ma, School of Nursing da asibitota da malaman firamare ma da kansu ana turo headmasters da principals da provost, directors da vice chancellors. Dole ne gwamnati mu ma ta yi mana adalci, tun da ba mu shiga ƙungiyar Boko Haram ba. Mun hana 'ya'yanmu su yi boko, yanzu mun bari 'ya'yanmu suna boko, matanmu suna zuwa, 'ya'yanmu mata suna zuwa, mu ma muna zuwa. Don haka gwamnati ita ma ta duba mana, ta samar da wani disciplinary committee wanda zai discipline mai ƙarfi ga dukkan wanda aka ga yana wasa da matan mutane a ma'aikatar gwamnati ta state ko ta federal. Ba wai sai ana yi kure ba ɗaya a taso ana nuna ni ne abin nan kaza, ministan lahiya, ko ni ne. You are very stupid. Don me baka tashi ka sa baki ga abin da ya shafi gyara a rage, don matsalar ta dame mu wallahi. Dole mu tura ɗiyanmu, mu tura matanmu suna karatu. A ɗauki dokacin duk likitan da ya biɗi ɗaliba nursing, abin staff nursing mace ko wata dokta, ya biɗe ta da magana banza, ya zan akwai disciplinary committee wanda zai iya discipline nashi. Haka na universities, haka sauran ma'aikatu, haka gidan gwamnati, haka local government, haka LGEA, ko ina ya zamana akwai wanda zai sa ido. Bai yiwa don kana ES kawai kamar da matan malaman mata suna jin tsoro ka a yi musu transfer ko a hukunta su, ya zama na ES kawai ka tashi ɗan iska kana neman matan mutane. Dan dole a bincika, amma magana a to a ce mutlaƙan Duk a yi condemning ɗin kowa a ce ba na ƙwarai ba ne. Wannan shine kuskuren Sheikh Abdallah, Dr. Abdallah Gadon Kaya. Allah ya shirya da shi, ya yi mashi albarka. Kure dai an riga an yi, amma dai gaskiya dukkan mu muna cikin damuwa akan irin mutanen banza da ake barin su suna ta'ammali. Yarinya duk ƙoƙarinta bata ci ba, sai in lecturer ɗinta ta ba da kanta gare ga mafi yawa daga cikinsu. Nima ka in caɓa kamar yadda ya caɓa. Da girma MC, ina biye da kai koyaushe, kuma gaskiya ina murnar ganin ka har yanzu tare da gwamnatin Jigawa, kana taimakawa ƙwarai da gaske.